نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان. نستقبل شهر الإيمان بالذكر وآل الرحمن. رمضان ينادي فتقدم كي تمحو غربة رمضان.
سر بين العالم قرآنا كي تسعد شهر القرآن. سر بين
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau 20 ga watan Ramadana. Yau muna Lahadi 20 ga wannan wata mai albarka. Hijiran manzo tana da shekara 1442, wanda ya daidai da yau muna 2 ga watan 5 shekara ta 2021. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan masallaci na Zamzam mai albarka, kuma a wannan wata na Ramadana mai girma mai albarka. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Tauba. Jiya mun tsaya akan aya ta 66, a yau za mu ɗora kan aya ta 67. Kafin mu ci gaba, jiya akwai wani kuskure. Yau ina sauraron Rahma da suka sa karatun, Allah ya sa na sami ji. Na ji kuskure lokacin da nake sharhin ayan nan ta innama sadaqatu lil fuqara'i, nau'o'in wanda za a ba zakka. To na ƙarshen guda biyu, ina magana ne akan fi sabilillahi, sai na bayanin shi kuma akan ibn sabil. Ibn sabil su ne na ƙarshe. Shi Allah ma bai tunan ba, kuma wani a cikin kuna jin bai ji bai tunan sharhin da ne da bayani kan fi sabilillahi, sai na ɗauki yan ibn sabil ne masa sharhi. Fi sabilillahi su ne wanda suke ake ba su zakka, wanda suke wato ainihin fita yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Sai dai malamai suka kasa abin biyu, suka ce fi sabilillahi ana nufin su ne alguzatu kawai, domin koko a wasu za su iya shiga cikinsu. An ce guzat su ne mayaka lokacin da babu baitulmali na gwamnati, to ka dukiyar zakka ana iya haɗa kayan yaƙi a fita. Wannan su ake kira fi sabilillahi. Wasu malaman suka faɗaɗa ma'anar fi sabilillahi, musamman a yau, suka ce fi sabilillahi zai iya shiga duk hanyar da za a taimaka ma addinin Allah, karantar da al'umma, ilmantar da su, sayan littattafai domin karantarwa, gina makaranta, har ma masallaci inda ba mai gina shi, hukuma ba za ta gina ba, masu kuɗi ba za su gina ba, kuma ga mutane suna da buƙata, za a iya ɗaukar kuɗin zakka a gina. Duk waɗannan an saka su cikin fi sabilillahi. Ɗaukar nauyin mutum ya karatu don ya gama ya karantar da al'umma, duk za a iya ɗaukar kuɗin zakka a yi a wannan. Wasu malaman sun faɗaɗa ma'anar fi sabilillahi, musamman a yau yadda sojoji gwamnati take ɗaukar nauyinsu, sai suke ganin wannan babin a faɗaɗa shi don waɗannan abubuwa su shigo. Wasu kuma suke ganin a fi sabilillahi shine kawai Domin jihadi da fita da awa. Za a fita da awa, za a ba da kuɗin zakka a tafi, amma gina masallaci, makaranta ba za a saka ba, ka suke gani. Wannan kenan. In ka koma cikin littafai za ka ƙara ganin bayani. Ibn Sabil, wanda shine jiya muka yi magana, Ibn Sabil shine ɗan tafarki wanda ya tafi a tafiyarsa guzurinsa yanke masa, ko yana da kuɗi a garinsu, wannan inda guzurin nan ya yanke masa za a iya ɗaukar kuɗin zakka a bashi domin ya samu ya isa gida. Sai dai muka ce tafiya sai ta zama ta halal, banda tafiya ta aikin saƙo. Mutum aikin saƙo ne ya tafi, to ba za a ɗau zakka a bashi ba, saboda tafiyar ita kanta ba ta yadda Allah ba ce, ba ta neman yadda Allah ba ce. Wannan shine ɗan gyaran da nake so, musamman wanda suke saurara a rediyo su je ainihin wancan kuskure kuma su je da al'amarin yake. Allah ka samu gyara kurakuranmu. Sai aya ta yanzu, alaramma, ita ce aya ta 67. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها.
Na'am.
هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Walahum.
ولهم عذاب مقيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce almunafiquna wal munafiqatu, munafiqai maza da munafiqai mata, ba'dhum min ba'din, wato suna su sashin su daga sashi ne. Abinda ake nufi, suna kama da juna. Indai munafukai ne mazansu da matansu, to duk abu guda ne, kama da juna suke wajen duk ayyukansu na maganganunsu wanda suka saba ma Allah. Domin ga abin da suke ya amuruna bil munkari, suna yin umarni da munkari, wa yanhauna anil ma'rufi, kuma suna hana aiki kyakkyawa, wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna riƙe hannayensu. Allah ya ce nasullaha fanasiyahum, suka manta da Allah, fanasiyahum, Allah ya ƙyale su, ko suka ƙyale Allah da bin dokokinsu, shi ma Allah ya ƙyale su akan abin da za su gani gobe kiyama. Innal munafiqina humul fasiqun, lallai su munafikai su ne fa fasikai. Munafikai su ne fasikai. Alfisqu a nan alkufur ake nufi. Almunafiqu, wato innal munafiqina humul kafiru, su munafukai su ne kafirai. In kana neman kafirai ka ga munafukai, shikenan. In kana neman munafukai ka ga duk abu guda ne kawai. Allah ya faɗi innal munafiqina humul fasiquna. Wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama. Wato Allah ya yi alƙawari ma munafukai maza da munafukai mata da kuma kafirai, ya yi musu alƙawarin wutar jahannama, khalidina fiha, za su shige ta gobe kiyama. Allah ya tsare mu. Hiya hasbuhum, ita wannan wutar ta ishe su. Wala anahumullah, Allah ya la'ance su. Walahum azabun muqim, suna da azaba madawwamiya, da azaba ta yau da kullun, azaba ta har abada. To wannan ayoyi da wanda za su zo mana gaba, kullum shi Ƙur'ani yana faɗin siffofi ne. Na gaya mana jiya an raba mutane kashi uku, da munafukai da kafirai da kuma muminai. To dukkan wannan ɓangarori guda uku siffofinsu ake faɗi. Kai kuma sai ka tsanka ga a ina kake. In ana maganar muminai, to za a faɗa ma siffofinsu, ka siffanta da wannan siffofin nasu, sai ka gode ma Allah. In ana faɗin munafukai, za ka jo siffofinsu da ayyukansu, kana irin su, to maza maza bari. In ana faɗin kafirai, su ma za ka ji siffofinsu. To a nan wurin za a faɗa mana suwaye munafukai. Dama sura sunanta kenan, Wato alfadiha, wacce take tona asirin munafukai. Za ka ji siffar su ƙararraga ta, sannan kuma za ka ji aikinsu, sannan za ka ji makomarsu. Haka nan gaba za mu ji siffar muminai su ma da yadda suke da aikinsu su ma da makomarsu. To sai mu natsu mu ci. A nan Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Su munafiƙai maza da munafiƙai maza, wato mata, sashin su zuwa sashi abu ɗaya ne, shine ba'dhuhum min ba'd. In ka ga munafukai maza, to halin su irin na munafukai ne mata. In munafukai mata ne ka gansu, halin su da sifofin su irin na munafukai ne maza, ba bambanci. Domin ga abin da suke tarayya a kai: ya amuruna bil munkari, suna umarni da mummuna. Almunkar a nan malaman tafsiri suka ce shine alkufuru wal ma'asi. A ya amuruna bil kufuri, sannan wa ya amuruna bil ma'asi. Ku duba, kullum siffan muminai su umarni suke da kyakkyawa, amma shi munafiki sai da riƙa umarni da mummuna. Almunkar, duk abin da shari'a ba ta so. To mafi girman munkari shine alkufuru, sai kuma alfawasi, ayyuka na saƙo da ayyuka na ma'asi, duk suna ƙarƙashin munkari. Abin da shari'a ba ta so, ta ƙabbaha shi, ta munana shi, shi ake ce munkari. To su munafukai da shi suke umarni, a je a yi kaza mara kyau, a je a ƙulla kaza, a yi sharri kaza, haka suke. Sannan wayan hauna anil ma'rufi, kuma suna hana kyakkyawa. Al-ma'rufu shine abin da shari'a take so ta yadda da shi, ba wai abin da yake mai kyau a wurin idan mutane ba ko al'adarsu. A al'adar ku za ku ga abu ya maku kyau, ku kira shi ma'arufi, amma a wurin shari'a ba ma'arufi ba ne. Sai abin da ya dace da abin da shari'a take so, abin da manzo yake so, shi ake ce ma'arufi. To su munafukai duk abin da Allah da manzo suke so, to su suna hana wannan. Malamai suka ce al-ma'ruf ana nan ana nufin nan al-iman, wayan hauna anil imani, sannan kuma suna mai wayan hauna anil da'a. Don munafiki baya so ya ga ana imani da Allah, abinda Allah ya ce an bi an yadda ana aikatawa. Sannan da'a ga Allah baya so, yana hanawa. Duk abin da za a aiki na da'a za ka ga munafiki baya so. Shi yasa an ce su kawo sadaka ba su bayarwa, a zo a tafi yaƙi su noƙe, a zo a yi kaza, duk wani aiki ma'arufi ba sa son shi. Sannan Allah ya sake fito da wata siffa ta su, ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannunsu. Malamai suka ce ai siffanta su ne da rowa, marowata ne su. Shi yasa kullum yan uwa mu ta hattara, kada ka ce kana musulmi wata siffa ta munafukai kuma ga ta nan tattare da kai, ana ta fama da kai. Duk abin da za a na alheri ɗan yagi ka bayar kai ma a'a ina, har a yi maka wannan lambar a cikin al'umma, ‘yan uwanka su san ka da bala'in ruwa, maƙwabtanka su sani, abokanka su sani, mammako ne kai, baka yaguwa, baka taɓuwa. Wannan sifa ce ta munafukai. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna riƙe hannunsu, ba sa ciyar da abin da Allah ya ba su na dukiya saboda wannan munafincin nasu. In an ce fi sabilillahi sai su izgilanci, in mai da yawa ya kawo su ce da Allah ku ƙyale shirye ne, in mai kaɗan ya kawo su ce da Allah ƙyale shi, me za a yi da wancan? Haka sadda za a tafi yaƙin Tabuka, Annabi ya shelanta, Abubakar ya kawo dukiyar shi gaba ɗaya aji, Umar ya kawo rabi, can wani sahabi ya zo da kwanon dabino, kwano, shi ma ya aji. Duk Annabi ya karɓa, ya sanya albarka, ya godiya, ya ce Allah ya ba da lada. Munafukai suna gefe suna kallo, suna ta kus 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 tsakaninsu. Wanda ya bayar da yawa su ce da Allah rabu da shi, duk ba dan Allah ba ne. To ina suka sani? Aiki ne fa na zuciya fa, ba wanda zai san in kai sadaka dan Allah kai ko dan wani, sai Allah. Haka wanda ya kawo kaɗan kuma su ce ƙyale shi wancan, me za a yi da kwano ɗaya, ana maganar tafiya yaƙi. Duk abin da aka yi su ba za a yi daidai ba. To kuma su ba su kawo nasu ba. Wa yaqbiduna aydiyahum, sai inda suka ji cewa kada a ce ba su je yaƙi, wanda ba su je ba, ba su bayar ba, sai suka ɗan kawo abin da suka kawo. Kuma Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ai mun karanto da ku a baya ko? Eh, sadakar da suka bayar, sun bayar da ƙin rai da san rai ko ma dai menene, Allah ya ce ba zai karɓa ba. Siffa ce ta su kai, shi yasa sai mu hattara mu nisanci ruwa ɗan uwa. Duk sanda Allah ya baka ɗan abin da ya baka, ya yi ka baya.
Wannan da ka bayar shi ne naka, wanda ka ci kai sutura shi ne shi ke na wannan ya tafi. Balle ko wanda ka ban ma magada, in ka mutu ka ban masu shi kenan. Sai Allah ya ce nasullah, wata sifa ta su. Nasullah, sun manta da Allah. Me mantawa da Allah? Shine mantawa da bin dokokinsa. Sun an ce masu a tuna Allah, a ambaci Allah, a bi dokarsa, sai su ce su babu ruwansu. Shine nasullaha kenan. To sai aka mu'amalance su da yadda suka mu'amalanci Ubangiji. Shine sai aka ce fanasiyahum. Ba za ka ce Allah ya manta da su ba, ba a jingina ma Allah mantuwa, domin Allah shi baya mantuwa. Eh, wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka baya mantuwa. To kaga kenan ya zaka fassara wurin? Duk malaman tafsiri su suka ce a'a, ai fa nasiyahum bi ma'ana fatarakahum. Eh, nasullaha ko wa nasiyahum anfusahum. Nan kuma idan mutum ya sami matsala ta munafukai, sifa biyu take samun shi. Shi ya manta da Allah, ya daina bin dokokinsa, to sai Allah ya ƙyale shi. Bayan nan kuma sai ya sa ya ma kasa sanin kanshi. Ba ku fahimta ba? Ka san in ka san kanka, za ka yi ta ƙoƙari a yadda za ka gina kanka, ko kai ta ayyuka wanda za ka sama ma kanka alheri. To in munafiki Allah ya ƙyale shi, sai ya zama hatta abin da zai amfane shi ma bai sani ba. Kawai gashi nan bagan bagan yake a rayuwar shi. Duk abin da kai za ka yi ka karu, ko fa a rayuwar duniya ne, to shi sai ka ga Allah ya sa ya mantar da shi, bai ma iya gane wannan. Shi yasa wakila, wato wakila yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum haza. Za a ce masu gobe kiyama, wato a yau an manta da ku, ma'ana an ƙyale ku kenan. Ranar kiyama ai ba wanda za a manta da shi. Kiyama ta tashi shi a manta, ba za ta tashi da shi ba. Akwai ne? A'a, ma'ana za a ƙyale su kamar yadda suka ƙyale dokokin Allah a nan duniya da imani da shi suka ƙibi, to gobe kiyama su ma sai Allah ya ƙyale su a cikin azaba ta wuta, a ƙyale su cikin halaka, cikin ukuba. Wannan ɗabi'a ce tasu da sifofi nasu, ƙyale dokokin Allah ba su bin su. Sai Allah ya ce innal munafiqina humul fasiquna. Su dai munafiqai su ne fasikai. Alfisqu iri biyu ne: akwai alfisqu almukhrijun anil milla, akwai alfisqu wanda yake la yakhruju anil milla. Shine alfisqul itiqadi, akwai alfisqu al'amali. Fasikanci na mutum, abin da zai yana mumini ya je ya sha giya, wannan menene? Fasiki ne. Ya je ya zina, fasiki ne. Duk waɗannan abubuwa, mumini ne amma fasiki, yana nan cikin da'irar musulunci. Amma yana mumini sai ya je ya yi aiki na kafirci, sai ya munafunci, munafunci irin na kafirci. To wannan aikin nasa ya fitar da shi daga da'irar musulunci, ya mai da shi fasiki, bi ma'ana kafiri kenan. Shine wanda ya fasikanci wanda ke fitar da mutum daga da'irar musulunci, irin fasikanci na munafukai kenan. To shine ake so a gaya mana a nan. Ana nufin wannan shi fiskon kafirci ne. To su munafukai su ne fasikai, ma'ana su ne kafirai. To ga sakamakon su nan: wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama. Allah ya tanadan ma, ya yi alkawari ma munafukai maza da munafukai mata da kafirai, ya masu alkawarin wutar jahannama. Khalidina fiha, kuma za su dawwama ne a cikinta. To ku duba fa, alkawari na Allah ba fa na nan duniya ba ne. Alkawari irin na ɗan adam, ya yi alkawari zai kaza, ya zo ya kasa, ko ya kasa cika alkawarin. Abinda Allah ya alkawari sai ya cika shi. Shi yasa ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya rantse wallahi sai ya cika wutan nan ta jahannama da mutane da kuma wato aljanu. Allah ya tsare mu. Wannan alkawari na Allah, ya yi alkawari ma munafukai mazansu da matansu. A nan ana so a nuna mana ashe munafunci ana samun maza munafukai, ana samun mata su ma munafukai. Sannan kuma sai aka haɗa su da kafirai don a nuna maka duk wuri guda za a saka su. Kai, a wata yar ma aka ce su munafukai suna ƙasa, e fidarki asfali minan nar, sai ma an sa su sannan a ɗora kafirai a sama, saboda yaudara Allah da suke da manzansa da cutar da muminai. Shi yasa duk siffa ta munafunci, yan uwa, kai ƙoƙari ka nisance ta. Ga wata matsala aka ce khalidina fiha, Madawwama ne a cikin ita jahannama na in sun shiga, sun shiga kenan. Domin kafirci ne wanda yake na aƙida, ba kafirci ne na fasikanci ba. Idan fasikanci ne wanda yake na ainihin wato bai kai mutum ga kafirci ba, to zai iya shiga wuta a ɗanɗana mai uquba gwargwadon abin da Allah ya so. Idan da ƙwayar zarra ta imani, wata rana Allah zai ba da umarni a fitar da shi daga wuta, a sa shi wuta, a sa shi aljanna. Amma banda wanda ya mutu kafiri fasiki. Kuna ganewa da kyau? To waɗanda za su shiga wannan dukkan su fasikai ne, kafirai, sun shiga kenan dindindin. Sai Allah ya ce hiya hasbuhum, ta ishe su. Dan Allah dan uwa, ko wuta duniyar nan a ce ta isa, bale wuta jahannama wacce take ruguginta da tsarin ta ba irin wuta duniya ba ce uwa. Wala anahumullahu, sannan Allah ya la'ance su. Ka dubi narko kan narko, za su shiga jahannama, za su dawwama a ciki, Allah ya tsine masu. Walahum azabun muqim, sannan suna da azaba madawwamiya. Almuqim, abin da yana nan tare da kai dindindin baya bushewa, shine wato muqim kenan. Azabun muqimun, azaba madawwamiya wacce take ba za ta ba su ba daidai da kyaftawan ido. Haka za su rayu, su ba za su mutu ba balle su huta, ko ba za su rayu rayuwa mai daɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu da kafirci da munafunci. Allah ka azurta mu da imani. Me Allah ya ce?
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce kallazina min qablikum, wato misalin su, ana so a nuna mana ne wato yadda su waɗancan munafukai suke, ɗabi'unsu da halayensu. Kallazina min qablikum, kamar waɗannan da suka gabace ku ne. Suwa kenan? Kanu ashadda minkum quwwa, kafiran da suka gabata na Adawa, Samudawa, sun kasance ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, wa aksara amwalan, kuma sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, suka wato more da abubuwan da aka ba su da suka mallaka na rayuwa na jin daɗi, suka more da su, shine fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi. Waɗancan al'ummomi masu ƙarfi, masu dukiya, masu ɓawa, suka ji daɗi da abin da aka ba su na rabonsu na nan duniya. Fastamta'tum bi khalaqikum, to kuma ku ji daɗin kamar wato da irin rabonku da aka ba ku na duniya, na abin da kuka mallaka kenan. Kamar stamta alladhina min qablikum, kamar yanda wanda suka gabace ku su ma suka ji daɗi bi khalaqihim, da rabon da suka samu na nan duniya. Wa kuntum kalladhi khadu, suka kutsa kamar yadda kuma kuka kutsa, ma'ana suka kutsa cikin barna da sukan addinin Musulunci da sukan annabin Allah wanda aka aika masu ko annabin zamaninsu, su ma suka kutsa kalla, wato kuka kutsa kallazi khadu, kamar yadda su ma suka kutsa. Sai Allah ya ce ulaika habidat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗancananka ko waɗannan da aka siffanta maka nan, habidat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci, sun lalace, fi duniya wal akhirah, a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Wa ula'ika humul khasirun, su ɗin nan hasararru ne, su ne hasararru a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Allah ya tsare mu. Wato abin da ake so a gaya mana a wannan ayoyi ko aya da muka ji, ana so a nuna mana ne su waɗannan munafukai da aka faɗa mana a waccan aya, mazansu da matansu, ai an gaya mana sifofinsu ko? To sai aka ce su ɗin nan sun yi kama da kallazina min qablikum, kamar waɗannan da suka gabace ku.
Na wanda suka kafirta kenan, Adawa, Samudawa, manya-manyan kafiran duniya da aka yi. Domin mai kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, wani technology da wata fasaha wacce aka ba su, ku ba ba ku ba, dan hatta ƙira jikinsu ma ba irin naku ba ne. Haka Allah ya siffanta su, ashadda minkum quwwa. Dubi Adawa yadda suke, dubi Samudawa, dutse za su je su rarake su gidaje a ciki kawai su zauna, shikenan. Ba wani magana a zuwa a ta gine-gine, shi dutsen ne za a je a fafe shi kawai a gida a ciki a zauna. Kaga mai wannan ƙarfin shi da kan shi ya kake tsammani shi? Kuma dubi shekarun da suke, mutum ɗaya irin shekarun da yake. Muku wanzu ka shekarar nawa ne, ɗan jikinka ga kanan da an buge ka faɗi. To kaga sai Allah yake nuna su munafukai fa na zamanin manzo yadda suke nan, ai kamar waɗancan kafiran ne da suke gabanin, wato gabanin ku, ku munafukai na zamanin manzo. Domin su ga tsananin ƙarfi, ga yawan dukiya, dukiya ga ta nan himile Allah ya ba su, ga kuma yawan 'ya'ya suna haihuwa ba iyaka ga ta nan. Sai Allah ya ce fastamta ubi khalaqihim, sai suka ji daɗi da rabon da Allah ya ba su na nan duniya. Duniyar da aka ba su ita aka buɗo musu, ya suke ta ganin kamar shikenan ita ce rayuwa. Kamar yanzu yadda wani lokacin mutane suke ruɗuwa da ci gaba na wannan rayuwar duniyar. Ko an ba Turawa yanzu duk wata fasaha da kimiyya da waye ne, ƙere-ƙere, yau su ƙera wancan, gobe wancan, gobe kullum sai ai ta ganin kamar shikenan ai duniyar mata su ce, to ko shikenan ne. To Allah ya ce za su ji daɗi da wannan abin da aka ba su ɗin na rabon su kenan na duniya, su sun ji daɗi. To sai aka ce kuma ku ji daɗin da abin da aka ba ku. To wanda aka ce zai shiga jahannama zai dawama in ya mutu bai tuba ba, ashe kaga ya ɗan ji daɗi da ɗan abin da zai ji kawai. Tunda kawai ƙarshe yana mutuwa ina za shi? Wuta zai shiga. To sai aka ce yadda suka ji daɗi da nasu suka ruɗu, ku kuma ku ji daɗin. Lokaci ne in ba ku tuba ba, kuka bar kafircin nan, kuka bar munafuncin nan, to za ku ji daɗi kamar yadda su suka ji wanda suka gabanin ku da abin da Allah ya ba su na rabansu. Ku kuma ku kutsa a cikin aibata annabi, a cikin aibata addinin nan nashi, da sukan manzo, da sukan musulunci da ayoyi na Alkur'ani, yadda suka kutsa suka yi kuma ku yi. Domin mai ula'ika habida da amaluhum, su dai tuni aikinsu ya ɓaci, ba su da komai a wurin Allah a nan duniya, balle ku gobe kiyama. Wa ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru. Kamar ana cewa wanda da yake munafunci zamanin manzo, munafunci iri na kafiri da kafirai na zamanin manzo, in fa ba su tuba suka bari, to su je su duk abin da za su yi ɗan jin daɗi ne. To ma su ba su da jikin da za su ji daɗin irin wanda suka gabace su. Jikinsu kanshin ba a yi masu ƙira jiki wanda za su ji daɗin su more rayuwar ba. Hakanan dukiyar da aka ba su ba a ba su irin ta waɗancan ba. Hakanan 'ya'ya, to su waɗancan ɗin ma da aka ba su, an ba su sun jin kuma sun mutu, za su tafi su shiga jahannam. Kuna ganewa? To kuma na zamanin manzo, in ba ku tuba ba da ɗan wannan jin daɗin naku da halittar taku da waye, ku je ku jin. Amma yadda suka koma makoma su kuma ka za ku zama. Kaga abin da ake so a nuna mana kenan. Shi yasa wannan babban illa ce. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin, zira'an bi zira'in, wa ba'an bi ba'in, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu. Wannan hadisi mun sha karanta shi wurare da yawa, Ibnu Kasir yana maimaita shi a nan ma ya ƙara fassara wannan ayar, domin a nuna su ko nan kamar waɗancan ne. Duk abin da kuke akwai wasu gabace ku sun yi, to yanzu ma kamar su kuke kwaikwayo. Shi yasa sai annabi ya ce, wato ainihin yana ya ce, na rantse da wanda rai nake ga hannunsa, tabbas da sannu sai kun bi hanyoyin wanda suka gabace ku, ɗani da ɗani, zira'i da zira'i, kai ya ce tako da tako, kamu da kamu, duk annabi wasafa ya ce har ma da za su shiga ramin da kuma sai kun shige shi. Ƙalu waman hum ya Rasulallah? Sahabai suka ce, su waye waɗannan ne wanda za mu bi nan kana ta wasafawa, za mu bi su tako da tako, ɗani da ɗani, duk inda suka kurɗa he mun kurɗa, su waye waɗannan ya Rasulallah? Ahalul kitabi? Ko kana nufin ahalul kitabi ne? Ku ji, su waye ahalul kitabi? Yahuda da Nasara kenan, ko su kake nufi? Ƙala fama, to da suwa nake nufi?
Ai su nake nufi, ma'ana za ku yi koyi da su, za ku yi tabin su, abin da suke sai kun yi. To yau shine abin da muke kira ga al'ummanmu, mu zo mu yi koyi da abin da annabi ya ban masahabbai, ya ban mana, mu tsaya a nan. Duk wani abu na koyi da Yahudu da Nasara mu tattara shi watsa. Kuma wani abu na sai daina burge mu, wani abu ne na fasaha da kimiyya, mu ma mu koya. In wannan ba a ce kar ka koya ba wurinsu, ba a ce kar ka yi ba wani bincike ka gano kaza, za a kera kaza, za a yi jirgi mai tashi ba matuki, za a yi, kai ma ka je ka yi bincike ka yi, ba laifi ba ne. Amma a ce lalata su da rashin kunyar su da rashin tarbiyyar su shi za ka kwaso ka zo ka ka cikin al'ummarka. In an magana ka ce ai kai ba ruwanka, kar a takura maka, lokaci ne na freedom, lokaci ne na yanci, kowa ya yi abin da yake so. Wannan kuskure ne dan uwa. Za ka yi abin da kake so, sha aka yi faman yatawallahu minkum innahu minhum. Duk wanda ya jibince su a cikin ku, gobe kiyama zai tashi cikin su. Kana jibinta su, kana kwaikwayon su, kana son su, kana wane ne, to gobe kwatsam sai a tashe ka tare da su. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce alam yatihim naba'ul ladina min qablihim. Ah, su waɗancan munafukai da ake ta masu wa'azi su tattara munafuncin su watsar su dawo su bi Allah da manzo, shin labarin waɗanda suke gabanin su bai zo masu ba ne na al'ummomi? Qaumi Nuhin, mutanen nan na annabi Nuhu, labarin su bai zo musu ba ne? Wa Adin, da Adawa, wa Samuda, da Samudawa, wa qaumi Ibrahima, da mutanen annabi Ibrahim, wa ashabi Madayana, da mutanen Madayana, mutanen annabi Shu'aibu kenan, wal mu'tafikati ko wal mu'tafikat, da mutanen da aka daga garin su aka hargitse shi, su ne mutanen Ludu. Duk wannan atathum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyuzlimahum, fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance abin da ya musu na uquba yana zalunta su ba ne, walakin kanu anfusahum yuzlimun, sai dai kawunan suka zalunta ta hanyar kafirci da kangare ma manzanninsu da ƙin bin abin da aka aiko manzanninsu da shi. To wannan ana wato kamar ana gaya mu manzo ne ya fa gaya mu munafukai, ana ta musu wa'azi su daina munafuncin nan, su zo su bi hanya ɗaya sak, su bi hanyar manzo, hanyar tsira, hanyar aljanna. Amma bari a ba su tarihi mana su ji. Alam ya atihim naba'ul ladina min qablihim, labarin wato waɗannan da suke gabanin su bai zo masu ba ne, su ne na al'ummomi farko qaumi Nuhin. Mun san mutanen annabi Nuhu shi aka fara aikuwa da manzanci ko? Shine manzon farko. Kafin wannan zamanin nasu Allah duk ake bauta ma, al'umma ɗaya ce. Eh, sai su lokacin shi aka fara bauta masu ya gusa ya uka nasar. To sai aka aiko shi su cewa to yazo ya hana su wannan shirka ɗin, ya hana su bautar, a zuwa bauta ma Allah shi kaɗai. To mutanen annabi Nuhu kun san da ya ta wa'azi yayyayyai shekara wajen 1000 babu nawa, babu 50, shekara 950 yana wa'azi. Ya yi masu jaharan, ya yi masu sirran, ya yi masu lailan, ya yi naharan, duk wasu hanyoyi na wa'azi ga mai wa'azi ya bi ko za su karɓa, amma suka ƙiji. Da suka ƙiji ainihin aka sai addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar wani gida na kafirai a ban ƙasa, ka share su gaba ɗaya, gaba ɗaya ka share su. Ba ba addu'ar annabawa Allah ya karɓa. Shine fa kwale-kwalen da yake ane mai izgilanci, to yau kuma annabta ta ƙi, an koma kafinta ne ya kyalkace da dariya a wuce. Shi kuma umarni daga Allah ya yi wannan kwale-kwalen. Ka duba fa a tudu, kan san kwale-kwale ba can ake kusa da kogi ake yin shi ba. To a tudu fantan daki aka sa annabi Nuhu yake wahayi ne. Izgilancin bai ba sai su zo ma su kashi a ciki. Haka suka yi ta izgilanci iri-iri.
Da aka ƙyale su. Ran nan sai ga ruwa, shine wato asabahum min al-gharaqi al'am, sai ruwa na bai ɗaya ya zo masu, inda ma wato ake toya waina ko toya kosai ko gasa fulawa, daidai wurin ba wuta bace ba ne fi ko ina wuta rigirgi ba, to daidai wurin zai fara bulbulo da ruwa inda wuta take. Wa fara tanur kenan, ƙasa ta ɓarke da ruwa, sama ta ɓarko da ruwa, gaba ɗaya ba magana ina za ni in tsira, sai wanda yake cikin wannan kwale-kwale kawai. Kissa ta zo cikakka, ba wannan muke magana ba yanzu. Ana dai so a gaya masu wai a gafa kissa wanda su gabace su na annaba da suka kangare mu annabi Nuhu, aka halaka su da ruwa na bai ɗaya ya mamaye ƙasar duniya nan gaba ɗaya, sai wanda aka saka annabi Nuhu da wanda suka yi imani da adawarsa, har ɗansa yana cikin wanda aka halaka, domin shi ma ba ya cikin ahalinsa. Haka Ƙur'ani ya faɗa mana. To sai aka ce banda su kuma wa Adin, labarin Adawa bai zo musu ba ne? Kaifa ahlaku, su an halaka su ne birihil aqim, da wata iska, busasshe iska. Iska kawai aka sako musu wata iri. Duba Allah, ba abin da bai azaba da shi. Wancan ruwa kawai aka sadi aka mamaye shi kenan, aka gama da su. Su kuma Adawa iska ce busasshiya, in ta zo komai sai ya bushe kawai, duk abin da ta bi ta kan shi sai ya bushe, in ruwa ne ya ƙone, in waye. Lokaci guda aka sako musu da ita, da shi aka share su wani wato ainihin arihul aqim kenan, lokacin da suka ƙaryata annabin su Hudu alaihi salam. Sai Samudawa kenan ko, su kuma ya aka halaka su? Kaifa akhazarhum saiha, su kuma tsawa aka sa aka kwaran kwatsamo masu kawai. Tsawa lokaci guda aka darkake su da ita. Lamma kadzabu Salihan, annabin su Salih shi suka ƙaryata, suka ƙaryata da awashi, suka ƙaryata abin da ya zo da shi, wato ainihin taguwa a matsayin wato ainihin mu'jiza, suka je suka soke ta. To gaba ɗaya sai Allah ya nuna musu Allah shine Allah. Sai aka aiko musu da tsawa ta darkake su gaba ɗaya, bayan tseratar da shi wato ainihin annabi Salih da shi da jama'arsa. Sannan sai aka ce wa qaumi Ibrahim, kaifa nasarahu Allahu alaihim wa yadahu bil mu'jizati zahirati alaihim. Yaya annabi Ibrahim Allah ya karfafe shi, ya taimake shi da mu'jizoji akan mutanensa. Ku duba, wuta aka haɗa rigirgi, aka yi rami, aka haɗa wuta rigirgi, aka nemi a jefa shi wutar, aka ma kasa matsawa, sai da minjanik aka samu aka rura shi, kafin ya isa wuta ta zama sanyi. Shikenan, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai ga Nabi Ibrahim cikin wuta yana tawatayawa shi lafiya lau, ba wutar, sanyi kalau, sanyi ba mai cutarwa ba. Allah ya tsamar da shi daga sharrin masu shari. Wai dai aka ce a karanta ma munafukai wannan kisar su ji ko za su gyara da wanda suke ƙoƙari su bi hanyar su ko. Sannan aka ce wa ashabu Madayana, kaga su aka halaka waɗancan. Akwai Namaru, an halaka Namaru zamanin Annabi Ibrahim, wanda ya ja da shi suka ta taɓurza da shi, aka halaka shi, aka bar Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan ashabu Madayana, ashabu Madayana su ne ƙaumu Shu'aibin kenan. Ya aka yi su kuma? Abinda aka asabar hurajfa, su ma tsawa aka darka ko masu tsaye wa azaba yawmin dhulla, aka sako wani girgije, suna zaton ruwa ne, ashe azaba ce. Allah ya tsare mu. Mu ji tsoron Allah, yan uwa. Wallahi Allah, Allah shine Allah. Ka ji tsoron Allah. Waɗancan al'ummomi fa duk sun yi ɓannar da suke, ba a basu ba. Mu kawai Allah ya ban mu ne saboda arzikin addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam da yayi cewa kada a halaka al'ummarsa gaba ɗaya, halaka ta bai ɗaya. A'a, sai dai in sun yi ɓanna ba daidai ba, a sako musu da wani abu a riƙa ɗanɗana musu ko zai zama wa'azi su gyara. Haka ake har yau har gobe. In banda haka da tuna share wani al'ummar ta manzo. Fasadin da ake a yau, ire-iren abin da ake a waɗancan a yau duk an haɗa shi, amma Allah ya ƙyale kowa tashi tafi shi. Allah ya sa mu ga da kyau. Sai na ƙarshe su ne wato ko kuma su ne ainihin wal mu'tafikatu. Malamai suka ce qaumu Ludin kenan. Wa qad kanu yaskununa fi Mada'in, suna zama a garuruwan da suke zama, su kuma abin da ya faru a gare su, su kuma kun san abin da aka yi masu. Gari ne aka taho da hadari, suna an yi fari, suna kwaɗayin ruwa dama. Hadari ya taho rigi-rigi da kyau, suna tsammanin ruwa za a yi masu, ashe ruwa ne na me? Na azaba. To kafin a yi wannan Sai da aka ciba garin ya sama tukun, aka sa mala'iku suka ciba shi. Aka ce mala'iku sai da suka riƙa jin carar zakarun garin, sannan aka juyo shi, aka kifo shi, aka kifo shi, sannan wannan aka biyo da wannan hadarin na ruwa na wuta kawai. Ashe bama bamai ne na wuta aka saka, aka ragargaje su, aka darkake su. Mutanen Annabi Lutu kenan. Shine a nan wurin kun san shi Qur'ani haka yake, wasu surorin sai a faɗaɗa kisa, wani wurin kuma sai a yi samare ɗinsa. A nan da aka yi sai Allah ya tattara gaba ɗaya ce a tatuhum rusuluhum bil bayyinat. Wannan da aka gaya muku labarin su bai zo muku ba ne, to bai zo ba gashi ya zo yanzu kun ji. Dukkan su manzannin su sun zo musu bil bayyinati, ay bil hujjaji kenan, wa dalailil qadi'at, hujjoji yankakku wanda zai sa a yadda da su, a imani da manzannin, a yadda da Allah, amma suka kangare suka yi, kuma Allah ya halaka su. To haka yanzu ma ba wanda ya gagari Allah, wanda duk ya kangare ma Allah uquba shi na nan, ko ya jinkirta mai ta lahira tana nan, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce walakin kanu anfusan, wato ainihin su ɗin nan fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah fa bai zalunce su ba. Duk wani kafiri da aka halaka, kar ka yi tsammani Allah ne ya zalunce shi, a'a. Haka kuma uquba da za a yi mai a nan gaba gobe kiyama, kar ka yi zaton zalunta shi haka, a'a. Ai mun sha karanta a baya, ba wanda zai shiga wuta sai ya yarda cewa laifin shi ne ya kai shi, shi da kanshi zai yi kirari, zai yarda. Mun sha karanta wannan ga nan cikin suratul Tabara, suratul Mulk ko da cikin suratul abin nan nan ƙasa, ma salaka kun fi sakar qalu lam naku min al musallin wa lam naku nud'imul miskin wa kunna naqudu mal kha'in. Shi ta kafa hujja da kansu. Me ya shi kawo mala'iku da za su yi musu wannan tambaya ta me ta ƙara cusa musu bakin ciki? Me ya kawo ku ne wannan wuta? A yi kaji kunji kunji, ba ma kaza ba ma kaza. Su da kansu za su tabbatar ma kansu. Haka nan cikin suratul Mulk ita ma haka za a tambaye su, mala'iku za su ce musu, a alam ya'tikum nadhir, wai mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Wannan kun san wai ba wai dan su ji daɗi ba ne, suna fa cikin azaba ne. Sai mala'iku a kai me ya kawo ku ne? Wai mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Kamar yanzu mutum an sa yi kurkuku, sai ka je, maimakon ka ce ka je ka kai mai ziyara, kai mai addu'a Allah ya fito da kai, wannan abu kaddara ne, ka yi haƙuri ba komai, sai ka je ka ce wai da Allah da can baka ji wa'azi ba ne har ka je kai wannan barna ka zo nan? Zai ji daɗin wannan magana taka? Kai yanzu me ya kaka kurkuku? Yanzu da ka baka yan shaye-shayen nan ba, da baka yi satan nan ba, ai kaga da to wannan faɗa mana ina zai ji daɗin shi. To haka mala'iku za su yi makafirai su ce wai mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Su ce ina, ƙalu bala ya zo. Eh, amma me suka yi?
فكذبنا وقلنا وقلنا ما نزل
Fakazzamna ko? A eh, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, Allah bai sauka da komai ba. Kaga abin da suka faɗi kenan, don sai su jaddada ma kansu. Shi yasa Ibnu Kasir ya ce ba kafirin da zai shiga gida wato wuta sai ya tabbatar ma kanshi da laifin shi. Wannan shine wannan kalmar cewa ma fa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance zai zalunce su ba duk abin da ya musu na halakawa da abin da za a yi musu nan gaba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, su suka zalunci kansu da kansu. Allah ya tsare mu da kafirci da munafunci.
آمين.
Me Allah ya ce?
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah madaukake ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su masoya sashi ne. Kamar ka ce su ma abu guda ne. Mazansu da matansu halayyarsu ɗaya, siffarsu ɗaya, ɗabi'arsu guda, sashin su masoya sashi ne. Ga siffarsu su kuma ya amuruna bil ma'arufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani ga mummuna, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, Suna yin da'a ga Allah kuma suna yin da'a ga manzo, ga manzansa. Ula'ika sayarhamuhumullah. Ula'ika, waɗannan da aka ambata maka nan, masu waɗannan sifofi, da sannan Allah zai ji kansu, Allah zai masa rahama. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah gagara ba daune, mabuwayi ne, mai hikima ne. To dan Allah dan uwa, kai da kanka ka gwama ayat ɗazu da wannan kaji, da wacce aka faɗi da wannan yanzu, da kuma sakamakon kowa da aka faɗa masa tun daga nan kafin mu ji gaba. Allah ya ce muminai maza da muminai mata. Ashe kaga akwai muminai maza, akwai muminai mata su ma. Sai Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Ashe kaga daga cikin siffar imani kaga kana son dan uwanka mumini, kana son ƴan uwanka mumina. Abinda ake na gaba tsakanin musulmi, haka kawai kaga wani yana gaba da wani, me dalili ka rasa, haka kawai. Wannan ba siffa ce ta imani ba. Siffar mumine, je ka karanta tarihin sahabbai ka ji yadda suke son junansu. Sau ya kai a zo da abu a ba wannan, ya ce a na gaba na yafi buƙata, shi ma ya ce a ba na gaba, na gaban ya fi, har abin ya sake kewayowa kafin a dawo kan na farkon ya rasu. Ruwa ne, kowa na buƙata, amma saboda son dan uwan shi ya ce a ba na gabana, har dukkan su a zo a rasa su saboda me? Ƙoƙarin fifita wasunsu. Ba ƙauna ce ta sa wannan ba? Dan uwanka kana ƙaunar shi mumini, yau za ka yi ta masa shari? Yau za ka yi ta masa hikidu da kulli da hasada da kitififi? Wannan ba siffar muminai ba ce. Muna faɗin siffofi ne nan don mu siffanta da wannan siffa ɗin. To ku ji su ma siffarsu da aikinsu. Ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa. Farkon kyakkyawa shine tauhidi, yan uwa, imani. Kamar yadda ɗazu muka faɗi, babban munkari shine kafirci da munafunci. To babban abin da ake kira ma'arufi shine tauhidi. Suna kira ga kadaita Allah da bauta, abin manzo, a kadaita Allah da bauta, dan shine tushen shiga aljanna. To kullum umarnin su kenan da awasu kenan, a zo a bauta ma Allah shi kadai, a bi hanyar manzo, a kyautata ma'arufi. Duk abin da shari'a take so ta yarda da shi, shi ake ce ma'arufi. Ba wai abin da su mutane suka gani suka kyautata shi ba. Dan ka sa akwai abin da za ku ce kyakkyawa ne, amma shari'a kuma a wurin ta wannan abin mummuna ne. To sannan suna mai wayan hauna anil munkari, suna hana munkari. Munkari abin da shari'a ba ta so. To a su muminai siffa su kenan, kullum abin da suka san munkari ne ba suna hana shi. Babban munkari shine shirka. Suna wa'azi a daina shirka, a daina haɗa Allah da kowa, sannan a bi sunnar manzo. Kaga manyan siffofinsu guda biyu: kira kan tauhidi, kira a daina shirka, a bi hanyar manzo, a daina bid'a. Sannan wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah da siffofinta da wajibabbunta da sunnoninta da komai nata, kuma akan lokacinta, kuma cikin jama'a. Ashe ka ga in ka ganka kullum kana zabura zuwa ga sallah, yin ta kan lokaci, alama ce ta imani da dagewa, dan uwa. Wai tuna zakata, suna ba da zakar dukiyoyinsu ta farilla da ta nafila a ciki. Haka ita ma waccan sallah ta farilla da ta nafila duk suna yi. Suna ba da zakar dukiya wacce muka yi bayani jiya. Wa yudi'una Allah wa rasula, suna kuma yi ma Allah da'a, suna yi ma manzo da'a. Kaga su wannan, in ka duba ka kamanta su da waɗancan, ka duba bambanci. Mumini kenan yana bin Allah, yana bin manzo. Me Allah ke so yana nan, me manzo ke so yana nan. Sai Allah ya faɗa mana ula'ika sayarhamuhumullah. Yanzu wannan kaɗai bai isa ba. Waɗannan su kam Allah ya ji kansu, da sannu Allah zai masu rahama. Inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne ga garbadau, sannan hakimu, mai hikima ne cikin aikinsa da duk abin da ya hukunta. Me Allah ya ce?
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya yi alkawari ma muminai maza da muminai mata jannatin, wato gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, Suna madawwama a cikin su annan jannat ɗin. Ku duba, su ma can za su dawwama kafirai a ciki da munafukai a jahannama, su kuma mumine za su dawwama cikin aljanna wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin su. Wa masakina tayyibatan, sannan za su shiga cikin gidaddaji daɗaɗa masu kyau kenan, su ne ɗayyiba, fi jannati adnin, kuma cikin gidajen aljanna na dawwama. Adinin, malaman tafsiri suka ce su ne wanda suke an shiga an shiga kenan, ba gidan da za ka shiga ba ko ka fita ka bar shi ko kuma ya tsufa gidan kana nan ya ya faffashe a zo a ce sai an gyara. Gidan aljanna ba renovation, yan uwa, ba cewa ya tsufa a sake kalar shi, babu. Ina kayan aljanna ne, yan uwa. Haka za su shiga. Allah ya ce wa ridwanun min Allah akbar. Yarda Allah da za su samu ita tafi girma fiye da shiga aljanna ɗin. Sun shiga aljanna, sannan kuma da abin da ya fi aljanna daɗi shine samun yarda ta musamman daga Ubangiji, wanda ita ce akbar. Zalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma wanda za su samu. Kaga waɗancan aka ce wato za su shiga wuri na tabbata na wane ne, kuma shine wato taɓewa da hasara. Su ko wannan sai aka ce wato zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. To yan uwa, dan Allah ba za mu kwaɗayi ba? Sai ka haska ka ga wasu siffofin nan, wace ce ka siffanta da ita, sai ka gode ma Allah ka daɗa dagewa. Wace ce kake da ɗan rauni a kai, sai ka tashi ka zabura. Wace ce ma baka siffanta ba, sai ka tashi ka siffanta. Ga sunan ƙarara an faɗa mana su siffofin: bin Allah, bin manzo, ba da zakka, yin sallah, sannan umarni da kyakkyawa, hari ga mummuna. Abin da yau ake so a hana, wai da ka zo kana hana mutane sai a ce da Allah ka dame su, lokaci ne na yanci, kar ka zama sa'idanawa, kar ka zama ɗan sa ido, ka ƙyale mutane kawai. Wannan fa ake so a rushe, al'amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar. Inda za ka hana wancan ya hana wancan, ba sai a daina ba. Yara suna fasadi a gefen titi ko a lungu a layi, ko yana ganin su, ka wuce baka ce komai ba, wancan ma bai ce komai, sai ta yi. Amma ka yi magana, wancan ya yi wancan, dole za su bari. Shi yasa dole in muna so mu ci nasara sai mun ɗauki siffar muminai, mun siffanta da su. Wannan hadisi, akwai hadisi da Ibn Kasir ya kawo, hadisin wato ainihin a hadisin Annu'man ibn Sa'd ne, yake cewa manzo sallallahu alaihi ya ce inna fil jannati la ghurafan yara zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Nabi ya ce a cikin aljanna akwai wasu gidaje wanda suke guraf, ɗakuna ne ga sunan, daga waje kana ganin ciki, daga cikin kana ganin waje, sai dai akwai labule kuma da ake saki. Saboda haka faƙama arabiyun, sai wani balaraben ƙauye tashi, faƙala, ya ce ya Rasulallah, liman hiya? Wannan gidaje na waye ne ke dan ya Rasulallah, da annabi yake siffanta su? Faƙala, sai ya ce liman ɗayyabal kalama wa adama ta'ama wa adama siyama wa salla bil laili wan nasu niyam. Wannan gidaje na aljanna wanda suke gasu nan, daga ciki kana hangen waje, daga waje kana hangen ciki. To irin wannan gidajen wanda zai same su, wanda ya daɗa da zancensa, ba ka yi da mutane, ba ka ƙarya, bakinka sai tasbihi, sai tahmidi, sai abin da zai kulla alkhairi. Su za su sami wannan gidajen. Wa da'ama da'ama, da wanda suke ciyar da abinci, ciyar da miskinai mabukata, da azumi da ma wajen azumin koyaushe. Sannan wa adama siyama, kuma suna azumi ga na farilla da kuma na yau da kullum suna taɓawa. Sannan kuma suna sallar dare lokacin da mutane ke bacci. Ga kiyamun laila nan ta Ramadana ta 10 ta ƙarshe ta zo, sai mu dace sai mu dage. In ma sauran ba mu cika yi ba, to yanzu dai sai mu dage. Suna daga cikin siffofin da wanda za a ba su aljanna, wanda sadda mutane ke bacci su kuma suna tsaye suna ta sallah. Kun ga kenan ya kamata mu nemi wato ainihin yarda Allah da wannan. Wani hadisi na Sa'id al-Khudri wanda ina ga da shi za mu tsaya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli al-janna, Allah maɗaukaki zai ce ma yan aljanna, ya ahli aljanna, fa yaquluna, sai su ce labbaika rabbana wa sa'adai, ya ubangijin mu amsawarka da karbawarka, wal khaira fi yadayka, dukkan alkhairi yana hannunka ya Ubangiji. Fa yaqulu hal raditum, ya ku yan aljanna, shin kun yadda da abin da aka baku na ni'ima? Fa yaquluna, sai su ce wa malana la narda ya rab, to me ke gare mu ba za mu yadda ba? Ni'ima ce ga ta nan an ba mu muna cikinta. Wa qad adaitana min zalika ko ma lam tudi ahadan min khalqika, Ai ka ba mu abin da baka taba ba wani halitta a bayan mu ba. Eh, wata halitta baka taba ba ta abin da muka ba mu ba, ya Allah. Wannan fa yan aljanna suna ciki suna shan lagwada aljanna kenan. Fa yaqulu, sai Allah ya ce: ala udikum afdala min dhalik? Shin bana ba ku wanda yafi wannan falala ba? Fa yaquluna: ya rab, wa ayyu shay'in afdalu? Ya Ubangiji, wane ne, wace falala ce kuma tafi wannan daɗin da muke ciki? Wato min zalika. Fa yaqulu: uhillu alaikum ridwani fala asqudu alaikum ba'dahu abada. Ce zan saukan maku da yarda ta wadda bayan ta ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Wannan yardar da zan ba ku, sauka maku da ita, tafi aljanna daɗi. Kamar ganin Ubangiji na gidan aljanna wanda ya fi aljanna daɗi, inda aka ce wato ainihin inda aka ce ko alhusna wa ziyada ne ko?
Lillazina ahsanul husna.
Yawa, ya farko ayar, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗannan da suka kyautata za a ba su kyakkyawa, ita ce aljanna, sannan wa ziyada. Mecece ziyada ɗin? Duk malaman tafsiri na arziki da aka yarda da su, sahabbai, tabi'ai, a ba sun ce ita shine ganin Allah Maɗaukaki. To kaga ashe yan uwa kenan sai mu dage, siffofin can su za mu concentrating a kansu. Mecece siffar mumini? Mecece siffar kaza? Sai mu siffanta da ita. Wacce muka yi rauni mu zo mu gyara, wacce kuma dama da ita sai mu ƙarfafa mu gode ma Allah. Sannan wancan sifofi na munafukai mu nisance su. Wannan shine Qur'ani, haka wa'azin Qur'ani yake. A taba maka can, a taba maka can, a taba maka wuta, a taba maka aljanna, a taba maka kafirai da munafukai, a taba maka muminai da bayan Allah na ƙwarai. Kai kuma sai ka karanta kanka ka ga ina kake. Allah ka saka mu cikin muminai, Allah ka saka mu cikin bayan ka tsarkaka, Allah ka saka mu cikin bayan ka wanda za su shiga aljannan nan ta dawama.